Rantse da Allah da abokina inda ya baki namban da ke da wacce aka ma cikin, in kika ƙara sai na ci kutumar durun uwar ku. Ni na isa ma mace cikin durun uwa.
Yau Frank ya fa biyo ta kan Ngulde. Bari mu kira shi. Bari mu ji me zai ce. Hello?
Hello, ya ne?
Hello, Ngulde.
Ya ne, wace ce?
Kana ji na?
Eh, wace ce, wace ce?
Tukunna dai zan faɗa maka koma wace ce. Kana ji, dan Allah wani taimako ɗaya nake so dan Allah ka ɗan yi min.
To wace ce, wace ce, faɗa mana. Ai ni bana waya da wanda ban sani ba. You have to introduce yourself.
Ok, to Isha ce.
Isha.
Eh, za ka gane koma wace ce. Kana ji na?
To ina ji, ina ji.
Dan Allah dama wani taimako nake so kamun dan Allah, wata ƙawata ce wallahi ta yi ciki, to an rasa wane ne ya mata kuma gashi.
Ta yi me?
Ta yi Ta yi ciki.
Warki ce ta yi me?
Kana ji? An rasa wane ne ya mata, an yi an yi ta faɗa kuma ta ƙi ta faɗa. Yanzu gashi gidansu babanta ya kore ta, ya ce sai ta kawo wanda ya mata cikin. Shine na kira ka dan Allah dan Annabi, na san kai kaɗai ne kawai zaka iya taimakon nan, ka ce kai ne kai cikin nan sai mu biya ka. Ka yi shiru.
Gaskiya ne. In ce ni ne na yi cikin?
Eh, ka ce kai ne dan Allah kai cikin, taimakon musulunci za ka yi mana.
Kuma durun wa ke wa baki namba na?
Eh, na ansa numban ne a wurin wani abokinka saboda na san cewa za ka iya amincewa, shi yasa har na ansa numban.
To na rantse da Allah da abokina inda ya baki namban da ke da wacce aka ma cikin, in kika ƙara sai na ci kutumar durun uwar ku. Ni na isa ma mace cikin durun uwa.